Samu Bahagon Inda. A dogo. Tsoron da kake, dogo? Kai. Ayana a gama. Ayana a gama. Ayana a gama. Ayana a gama. Yawa. Sama. Sama. Yawa dogo. Yawa. Yawa, dogo na zungure. Dogo na zungure a hankali. A hankali ya kai aiki. A hankali ya kai aiki dogo. Yau a hankali dogo ya kai aiki. Ka gani? A hankali shikenan. Shikenan dogo ya yi barna. Shikenan dogo ya yi barna. Shikenan. Alƙalin wasa bai bada wannan kashi ba. Ba mu san dalili ba. Alƙalin wasa bai bada wannan kashi ba. Kai juyo. Muna Sarkin Fawa da shi da Garkuwar Goje. Bayan wannan damban, lamba 7 ka ɗaure hannunka, Shagon Ɗan Bature ka ɗaure hannunka. Kaga damban nan tuni an taka tsakanin Yabana da shi da Garkuwar Goje. A yi haƙuri, abinda muke buƙata yaran da muke wahala. To gashi nan, wallahi yau Garkuwar Goje, Garkuwar Goje ya shiga matsala, ya shiga matsala yau. Yau ƙarya ta ƙare Garkuwar Goje. Wallahi waya ya zo gari, sai dai Allah ya kiyaye. Gashi nan Garkuwar Goje babu ƙafa, babu fuffuka. Ka gani ko? Kaga ya shiga hatsari ko Garkuwar Gojen? Kaga Garkuwar Gojen gaba ɗaya lissafi ya haɗe mai. Wanda ya kashe yana da kuɗi. Naira aya, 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 ya sa kafar amma ta tsoro yake yi kafar ma. Bayan Shagon Ɗan Bature, Garkuwar Dutse ka ɗaura hannunka, Junior Ramadan ka ɗaura hannunka. Bayan ya bana Shagon Haruna Sarkin Fawa, a karka faɗi Shagon Haruna. Shagon Haruna ya daburce, ya zo jami'a ya daburce, ya hau kan filin wasa mai daraja ta ɗaya, filin wasan dambe mai daraja ta ɗaya a faɗin Afirka. Ya rikirkice, wallahi ya rikirkice, ya rikirkice. Shagon Haruna, baka san haka take ba. A Shagon Haruna, fita da bura uba. Kai, la ilaha illallah. Ya canza fa, ya canza. A alƙalin wasa, a busa, a sha ruwa a dawo, a je a sha ruwa a dawo. Shagon Haruna ya bana ya rikice yau a da'ira filin wasan damben gargajiya mai daraja ta ɗaya a faɗin Afirka gaba ɗaya. Shi ne wannan fili ka taka damba a ciki. A saurara makaɗa. Ya rikice, Garkuwar Goje ya rikirkice yau.
Yau ya gamu da aiki, yau wayarsa ya dira gari, ya rikirkita shi waya, wallahi ya rikita mai lissafi. Ritsa shi a nan ya bana. Shagon Haruna Sarki, Shagon Haruna Sarki, waya da kamanta wajen bugu Shagon Haruna. Wallahi dabban safa shi fa ya hora a jami'a, ba fa a can bane, ba fa a can bane Shagon Haruna, ba fa a can bane Shagon Haruna, wallahi ba can bane. Nan sai dai ka faɗi ka huta. La ilaha illallah, Shagon Haruna ya kasa bugu, ya kasa bugu, ya samu gogewa a jami'a. Yanzu dabban ku ba ɗaya bane, sai ka dage. Wallahi ya samu gogewa yanzu, ya samu gogewa, ya fasa. Ayya, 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 Shagon Haruna dole ka zauna, dole ya zauna Shagon Haruna.
Wannan da madaman kwanaki kuma aka ɗan samu muskila. To yau kuma an haɗu, a yau an haɗu za a yi ta ta ƙare. An haɗu za a yi ta ta ƙare tsakanin Jiniyo Ramadan.
Kuwa Dutse shi ma ya fito yana shiryawa wannan fili inda za su fafata shi da Jiniyo Ramadan. Ga shi na ana taka wannan dambe. A filin damben gargajiya mafi daraja a Najeriya, ta ɗaya a Afirka, filin wasan damben gargajiya a Afirka mai daraja ta ɗaya da ke nan jihar Kano. Tuna aka taka wannan dambe tsakanin Jiniyo Ramadan da shi da Garkuwar Dutse. Dambe ne wanda ba a taɓa yin sa ba kuma ana so a kalle shi a wannan fili. Dambe ne na kuɗi ₦80,000, kuɗi ₦80,000 shi ne aka taka wannan dambe kamar yadda kuke gani tsakanin Jiniyo Ramadan ɗin da shi da Garkuwar Dutse. A Jiniyo Ramadan, a Jiniyo Ramadan, a Garkuwar Dutse. Duk wanda ya buge yana da kuɗi ₦40,000, wanda aka buge yana da ₦30,000, da makaɗa da alƙalan wasa da rafali da waye da waye suna cikin naira. Ayya, ayya, irin wannan dabban ba zai fitar da kai ba Jiniyo. Garkuwar Dutse ba wasa ba ne. Garkuwar Dutse ɗan dabba ne babba a Najeriya. Irin wannan dabban na ba zai kai ka ba wallahi. Wallahi wannan dabban ba zai fitar da kai ba. Garkuwar Dutse yaƙi ne fa, 100 kg yake bugawa da su. Da haka wannan dabba ba zai fitar da kai ba Jiniyo. Wannan dabba ba zai fitar da kai ba. Ka gani, Garkuwar Dutse ya daburce na wani irin naushi. Ka duba ka gani ba, ka duba ka gani, duba ka gani, duba ka gani, duba ka gani ba. A wannan dabba ba zai fita kai ba Jiniyo. Wallahi ban ga za ka fita a wannan dabba ba, ban ga za ka fita a wannan ya a ilaha illallah. Ka gani, Shi bai iya damba da hagu ba, shi kuma bai iya damba da dama ba. Ka gani, duba yadda ake naushi irin na 'yan mata, duba yadda ake naushi irin na 'yan mata. Duba ka ga Bahago yana gatari, duba ka ga Bahago, la ilaha illallah. Wallahi kowa ya rikice, kowa ya rikice, kowa ya rikice. Ka gani, wallahi dan bai ba da abin da ake so ba. Ka gani, ka gani, ka gani, faɗi ka huta Jiniyo. La ilaha illallah. Ka gani, ka gani, za a yi barna, za a yi barna. Kai, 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 kai. Ka gani ko, ka gani ko? A Jiniyo, faɗi ka huta Jiniyo. Alƙalin wasa ya gargaɗi wajen riƙe hannu, ya ce a bar riƙe hannu. Duba ka gani, duba ba, Jiniyo zai faɗi, wallahi Jiniyo zai faɗi. Garkuwar Dutse ya sakari, amma abu ne ya taɓalɓale wannan dambe. Kai, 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 ka duba ba ka gani, duba ka gani. Filin wasan damben gargajiya mai daraja ta ɗaya a Najeriya, ana har tabu. Duba ka gani, zai faɗi fa, za a faɗi fa. A sha ruwa a dawo alƙalin wasa. Autan Mamman na Sanyin na yana ɗaure hannu, za su tafi yaƙi shi da 'Yar Mage a wannan rana. Junior Ramadan, wannan shine turmi na ƙarshe kuke gani. In sun yi duro, kowannensu yana da kuɗi naira 35,000 biyar a cikin wannan dambe. A gashi na Junior ya kai farmaki, amma farmakin bai yi ba. A wallahi Junior Ramadan, Garkuwar Dutse, Junior ya dake shi a wuya, shi ma ya daki Junior a wuya. Duba ka ga yadda ake wani irin dambe, duba yadda ake kwankwashe, kwankwashe ne zai samu sa'a. Kwankwashe tsakaninsu suke kwankwashe, ba ma iya ganewa ba waye zai buge wani. Ba musamman cituwa ba sai miya ta ƙare. Tuni dai Junior Ramadan ɗin, idan Allah ya kai mu ranar Laraba, 'Yar Mage da shi da Junior Ramadan naira 100,000, Autan Mamman da shi da Garkuwar Dutse naira 100,000. A ga dabban nan, muna iya cewa kowanne ya rasa yadda zai a wannan dambe. Dabba ne mai daraja ta biyu a Najeriya, kuma a filin wasan damben gargajiya mai daraja ta ɗaya a faɗin Afirka da ke nan jihar Kano. Gashi nan dai Jiniyo kamar ya lankwashe, amma bai lankwashe ba. Ku yi ƙoƙari ku burge jama'a. Tuni yau aka ƙare koko takobi a kuɗin Nijar. Wallahi da alama dai a Junior Ramadan da kuwa Dutse a turmi na ƙarshe a wannan fafatawa, a wannan fafatawa, kowanne ya maka kowanne a wuya. La ilaha illallah. Junior ya sa shi gaba, ya sa Garkuwar Dutse gaba. Sai wa shi kenan, Junior ya buge Garkuwar Dutse a wannan fili, ya buge Garkuwar Dutse a wannan. Muna iya cewa tuni dai Junior ya gama da Garkuwar Dutse. Tuni wannan gida ya ɗau harama.